Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmi masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan lokaci, mun haɗu ne don ci gaba da wata muhimmiyar tattaunawa da muka soma kamar kwana 2 da suka wuce game da yaye shubuhohi da kuma bayanin ɓannace-ɓannace da wancan profesa na Abuja ya yi a wurin Maulidin Dawanau da suka yi 25 ga wannan wata na Disamba na miladiya 2024, wanda a wurin wannan maulidi babu shakka wannan mutum ya ci mutuncin tauhidi, ya ci mutuncin malaman tauhidi lokacin da ya kasa zantukan shi a gaɓoɓi guda uku, sannan ya ci sama da rabin lokaci akan ruguza tauhidi da malaman tauhidi. Ya taho a cikin ɓangaroren kawai ya yi abin da bai ko cimma rabin lokaci ba. Wanda cikin wannan gaskiya akwai manufa babba daga cikin manufar waɗannan mutane ta ruguza tauhidi da kuma tsoratarwa daga gare shi da kore mutane akan su guje mashi don su kasance ba su bisa ga abin da za su iya tantance musulunci na gaskiya daga wanda ba shi ba. Sai ya zan su waɗancan mutanen sun fa'idantu da jahilcin mutane su ci gaba da aza su ga bautar wasu bayi koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa ya zama dole lalle ya kasance cewa ala kulli halin duk inda irin wannan ɓanna ta bayyana, wanda duk ya fahimce ta, ya ganta, ya gane ta, to shi raddi akan ta iyayen shi. Akan wannan, idan za ku tuna, mun yi bayani akan cewa Shehu Ahmad At-Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya tabbatar da cewa mai faɗar la ilaha illallah yana iya zama kafiri mushriki, wanda mun buɗe wurin a wancan karatu namu na farko, mun karanta a cikin Jawahirul Ma'ani kuma mun yi bayani, wanda wannan ya zama raddi ga Profesa Makari da kuma duk wani wanda yake ya makara ya bi tsari irin na ƙaryace-ƙaryacen wannan mutum. Da haka waccan gaba ita mun kai ta. Mun ji cewa lalle za ka iya faɗar la ilaha illallah kuma ka kasance mushriki, ka kasance kafiri, wanda duk son kada musulunci, duk son kada a shige shi, ba za ka iya sa wanda ba shi ba, wanda ba shi cikin shi, ka sa shi cikin shi, kamar yadda ba za ka iya fitar da wanda yake musulmi daga cikin musulunci ba. Wannan ya fi ƙarfin ɗan adam. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzansa daga mas'alar aminsa, yake cewa hakika kai baka iya shiryar da wanda ake so, Allah ne yake shiryar da wanda yake son shiryarwa. Da haka mu Ahlus sunna muna bisa ga duk wanda yake musulmi ne mun ɗauke shi matsayin musulmi, wanda kuma ya ban musulunci don son mu da musuluncin da son mu da shi shigo musuluncin ba ya sa mu sa shi cikin musulunci, dole ne mu hukunta mashi matsayin shi. Wannan ita ce matsayar mu kuma shine adalci a cikin addinin musulunci. Gabar da za mu tashi akan ta yau cikin bayanan wancan mutumin ita ce gabar da ya ambata wani abu cikin ɓarnarsa a cikin tauhidi game da sifofin Allah da sunayensa, inda yake cewa kullu man qamat bihi sifatun jaza an yushtaqa lahu min husmun, wato duk wanda wata sifa ta tsayu gare shi to ya halasta a yi ishtiƙaƙin sunan shi cikin wannan sifa ne. An fahimta ko? Nan yana son ya rushe sifat ne, da haka sai ya ambata wannan ƙa'ida cewa bai dace ba, ba daidai ba ne ya kasance cewa a jingina ma Allah kowace irin sifa, ko da kau ta taho cikin littafin Allah, ko da ta taho cikin littafin abin nan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wurin ƙoƙarin tabbatar da wannan sai ambata wannan ƙa'ida wadda yake cewa kullu man wato qamat bihi sifatun jaza an yuttaqqa lahu min husmun, wato duk wanda wata sifa ta tsayu gare shi to yana halasta cikin wannan sifa a fidda sunan shi. To musibar da ya haddasa cikin wannan shine cewa sai ya kawo sifatu salbiyya ya harwatse su da as-sifat waɗanda suke ana jingina su ga Allah subhanahu wa ta'ala, sifat az-zatiyya da as-sifat al-fi'liyya.
Waɗanda suke sun cancanta a jingira su ga Allah subhanahu wataala saboda su cikin littafi mai tsarki ko kuma tabbatar su cikin ingantattar sunna ta baki sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mutumin sai cakuɗe su, ya garwaye su don ya tsorata mutane, ya tsorata al'ummar musulmi daga tabbatarwa Allah da sifofin da tabbatar maka ne ko sunna ingantatta ta tabbatar mashi. Da haka sai wani abu ya kawo aya wadda Allah subhanahu wataala yake cewa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Yake cewa to yanzu tun daga ka'ida kullu man qamat bihi sifatun jaza an yushtaqqa lahu min husmun, to yanzu gashi Allah ya ce wa makaru wa makar Allah, sun ƙulla mugun tanadi kuma Allah ya ƙulla masu makamanci ne, ya mayar musu da mummunan tanadi shi ma. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine mafi alkhairin masu mayar da martani. Da haka sai wannan mutum yake cewa to yanzu akan waccan ƙa'ida ta kullu man qamar bihi sifatun jaza an yashtaqa lahu min husmun, to yanzu ya za mu fitar da Allah sifa Allah abun nan suna Allah cikin wannan sifa ta makru? Kaga nan wurin ya ɗemotar da ɗimamu, an gane ko? Sai ya wautar da wawaye, ya dabirtar da dabirtattu. Alhali bayani akan sifat bayanai ne da malaman musulunci suka yi shi filla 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 filla, suka yi rubuce-rubuce littattafai a kai, suka yi tasanif muta'addida daban-daban don tantancewa daga irin waccan kwamatalar da kwaba da wancan mutumin yayi. Da haka sai ya zan suna ambata sifofi, kowace sifa a babinta, wanda wannan shi zai hana ka cakuɗe su har ya kasance cewa wani abu ya rikita ka da zai sa ka gaskata su gaba ɗaya ka sifanta Allah da su, ko kuma ka yarda da tabbatuwarsu ga Allah subhanahu wataala. Domin makaru sifa ce ta naƙasu, sifa ce salbiya ga Allah subhanahu wataala, sifa ce da ake cire ta ga Allah, ba za a jingina mashi ita ba. Kama alkhiyana, an gane ko? Wa in yuridu an yakhda'uka faqad abna faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhu. Kaga alkhadu da alkhiyana duka ba a sifanta Allah subhanahu wataala da su. To tare da wannan kaga kai tsaye ko da babin muqabala Allah bai sifanta kanshi da khiyana ba, an gane ko? Da haka bai sifanta kanshi da khadu ba, amma almakru ya sifanta kanshi da shi babu muqabala. Yace wa makaru wa makar Allah wa yamkuruna wa yamkuru Allah, an gane ko? To da waɗanda bai sifanta kanshi da su ba, da waɗanda ya sifanta kanshi da su muqabalatan, dukkaninsu Ahlus sunna mun ɗauke su sifofi ne da suke koraru ga Allah subhanahu wataala. Sai dai waɗanda ya sifantu da su muqabalatan, to shi ma a babin muqabala Allah zai sifantu da wannan, za a sifanta shi da wannan, ba sunan shi za a fitarwa ciki ba. Mu fahimci wannan, domin babin asifat shine mafi faɗi daga babin asma. Babin asma tauqifiyya ne, duk malaman musulunci su yadda da babin asma tauqifiyya ne, ba kasa ma Allah subhanahu wataala sunan da bai ambaci kanshi da shi ba. Amma babin asma, abun nan babin sifat, to sifofi da yawa suna jinginuwa zuwa ga Allah don wasu dalilai tare da babu sunan shi cikin waɗannan. Kaman wannan ɗin, ai shi da kai ne ya ce wa yamkurullah, ka isa ka ce Allahu la yamkuru, amma ba za ka ce almakiru sunan Allah ba ne, ba za ka ce sunan shi ba ne, sai dai sifa ce. Sannan shi suna yana ɗaukar sifofi da yawan gaske, ba dole ba ne duk sifa sai suna ya shiga cikinta. Wannan ƙa'ida ƙarya ce, wallahi wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Bai yiwa a ce duk sifa sai sunan mai sifar ya fito ciki, bai yiwa, bai yiwa. Saboda mi? Saboda shi karan kai ne, shi karan kai ne ya san da ko da a shari'a akwai abubuwa da yawa da mai aiki zai sifantu da aiki, amma ba zai sa mai sunan wannan aikin ba. Misali, a mahkama, a kotu, sai wani ya je ya kashe wani. Da ya kashe wani, miya hukuncin shi ga shari'a? Shi ma a kashe shi. To wa zai kashe shi? Kaga alƙali shine na'ibul Hakim, shine waziri a kotu na shugaba. To alkali zai zartar mai da hukuncin kisa, sai a je a kashe shi. Shi wanda ya kisa an kashe shi.
Yanzu don Allah shi ba kisa yayi ba? Don Allah shi ba kashe shi an kai ba? Shin akwai bambanci tsakanin kisan da yayi da kisan da an kai mai ko babu? Akwai. A shari'a akwai. In ko kace duk sifa sai mai aikin da a cikin sifar ya san yana karɓar sunan sifar, to yanda shi wancan zan makashin mutane, shi ma alkali makashin mutane ne, shi ma sai a kashe shi. A sai a kashe shi, tunda shi ma kisa ne yayi. Don haka bai yiwuwa a ce wai don sifa ka sifantu da wani aiki ko ka sifantu da wata sifa a wani lokaci, shi kenan sai a ce lazim sai an hitar ma da suna cikin sifan nan. Ƙarya ne, bai yiwuwa, bai yiwuwa, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Don haka yana da kyau mu fahimci wannan jama'a. Wannan ƙa'ida sake ɓaci ba ta da mahalli cikin shari'a. An gane? To wannan gaba sai mu batta a haka. To cikin bayanansa na ƙoƙarin wato cutar da tauhidi da malaman tauhidi, ya yi ƙoƙarin gamewa tsakanin Mu'tazila, Ahlus Sunna, Asha'ira, kamar yadda muka yi ishara a karatunmu na farko, wanda a bayanan da yake yi ya yi ƙoƙarin nuna cewa dukkaninsu suna iyayensu na su tsalkake Allah ne daga jingina mashi wata sifar da bata cancance shi ba, shi yasa suka tsiru. Ma'ana Mu'tazila korewar da suka yi ga sifofi ko tawilin da suka yi ga sifofi suna yi ne don tsarkake Allah. Ahlus Sunna su ma tafwidin da suka yi ga wasu sifofi, tafwidul asma, a abun nan ma'rifatul asma, tafwidul ma'ani da suke yi, shi ma wannan don tsarkake Allah ne. Su ma Asha'ira da suka kore sifofi, an gane ko, suka ba wasu daga cikin sifatul ma'ani, su ma duka suna yi ne don ƙoƙarin tsarkake Allah. Sai muka ga cikin wannan mugun haɗi zaluncin ya yi yawa, zaluncin ya kai wato matuƙa. Domin mi? Domin kai da kanka ka san ba ɗaya suke ba. To ya za a yi kuma kai musu hukunci guda ka ce dukkaninsu? To in haka nan ne, kai ka yadda da kai Mu'tazili ne, kai Jahmi ne, kai Khariji ne, kai Shi'i ne, duk wata firka da take babba ce ko karama ce wata risantu ƙarƙashin wata babba, to ka yadda da cewa kai ma ita ce. Sai ka gani, sai ga kana koma Salatul Fatihin, kana koma ambaton Tijjanin ka, saboda wurin wasu firak ɗin kwata-kwata kai ba tafsiri. In ka ce an dawo duk musulmi kenan, kaga duk littattafan, tun da kana da yadda da fiqhun Malikiya, duk abin da littattafan Malikiya suka yi a babin fiqhun ridda, duk bayanin da aka yi sai ka dawo ka roshe shi. Batun zandaka ka roshe shi, duk gashi nan cikin Risala, cikin Askari, Mukhtasar, littattafan da ya yadda da su duk akwai wannan. To sai ya dawo duk ya rushe, sai mu gani. In ko ba haka ba, to dole ka faɗi wanda a daidai, ka faɗi wanda ba daidai ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka akwai zalunci cikin wannan. Sannan mu alhamdulillah a babin asma wa sifat, Ahlus Sunna a dunkule, domin nan ne yafi yin mummunan illa cikin bayanai ne, mun yadda da dukkanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofin shi. Sannan duk wata sifa, ko da kau abi korewa ce da Allah ya sifantu da ita muqabalatan don ƙalubalanta wani wanda ya irinta, to mu mun ɗauka ga Allah kamala ce, ga wancan na kasu ne. Daidai da misalin da muka ba mu ci a waccan gaba ta wanda ya kisan farko da alƙali da ya kisa na biyu. Ina fatan mun fahimci wannan. To da ya matsa gaba kuma sai ya koma gida, ya koma a aƙidar sufaye, ya koma ga waccan aƙidar ta wahdatul wujudi, wadda yake cewa ƙarƙashinta idan bawa ya cimma wata matsaya zai kai cewa baya kallon wato Baya kallon al'athar, sai ya kalli al-mu'athir. An fahimta? Abin da yake sai ya ce na wuri shine baya kallon mai aiki, baya kallon aikin, sai dai ya kalli mai sa ya aikin. An gane ko? Sai ya kalli mai sa ya aikin, ko mai ba da dama ya aikin, ko mai ba da ikon ya aikin. Da haka sai ya zan bai kallon al-mubashir matsayin wani abu, al-musabbib shine wani abu, don a gane. Wannan fasara ce daga garin, domin al-athar da al-mu'athir daidai da yake daga ce as-sabab da al-musabbib din. An gane ko? Ƙarƙashin abun nan, a ƙarƙashin mu'athir, wato yana nufi da wannan shine Allah subhanahu wata'ala da shi yake ba da damar yin duk abin da za a iya yi. Allah mai iko akan komi, wanda in bai so ba abin da za ka iya yi. An gane ko? Da mashi'a shi kauniya, mashi'a kauniya kadariya. To in ka koma kallon mu'athir ba tare da kallon asar ɗin ba, to yake cewa kaga sai ya kasance irin yadda ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Ba kai halbi ba, ko ba kai kai halbi ba lokacin da kai halbi, Allah ne yi halbi. An gane ko? Walam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kuka kashe su ba, ku musulmi, Allah ne ya kashe su. Wai sai ya zam ka koma za ka yi abu kana ganin ba kun gano inda ya yi? Shi ne magana. Shi ne magana. La haula wala quwwata illa billah. To a musulunci da al'athar da al-mu'athar rabewa ake yi. Rabewa ake yi. Ba gamewa ake ba. Sannan can da kace a kalli wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama, ba wani malamin musulunci da wannan ya shige mai duhu ya kasa fahimta shi, babu shi. Kowa ya san abin da Allah ka nufi nan wuri, in dai yana da aƙida lafiya. Daman shine abin da ake son su fahimta, cewa kore mutane da suke yi daga sanin aƙida da tauhidi shi yake sa su kasa fahimta irin waɗannan ayoyin, ayoyin da suke a fili. An fahimta da kyau, domin da al-musabbib da al-mubashir da asabab da yake tsakaninsu, ababe guda uku kenan ko? Daidai da waccan shi nashi yaren mu'athir da athar, wato mai samar da tasiri da kuma tasirin, wanda ya cire ismul fa'il shi ciki. An gane ko? Sai kawo kawai mu'athir da athar, ba a kawo mubashir ismul fa'il din wanda shi zai mubashir, ya cire shi ciki. Abun nufi a nan wurin shine cewa ƙoƙarin ya nuna maka cewa to ai kusancin ma ya kai ga idan ka kalli al'asar da almu'assir din suna iya zama abu guda, don haka ina mutum ma sai ka kawo wani abu tsakiya. Don haka cewar da Allah yi wa ma ramaita id ramaita, kaga akwai akwai ramyu ciki, shine ismul fi'il din ko ar-ramyu. To sai Allah ya ce wa ma ramaita, cikin ramaita akwai ismul fa'il ciki na ramyu din can ne, shine tawul din can ta mukhadab. Ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Sai Allah ya kawo suna ne da kai ne, ya ce shi yayi ismul zahir, ya ce shi yayi. To cikin wannan mutum yana nuni zuwa ga cewa wata mastawa ce da bawa zai iya kaiwa ya kasance cewa yana ganin cewa bai da wani zabi cikin duk abin da yake yi, kawai abin da yake yi Allah ne. Wanda a irin wannan ba don da ya kasance cewa mushrikai irin su dan anti sun riga sun iya sun gama magana ba, kowa ma ya gani, wallahi ita ma da sai mu tsaya mu ɗauko Jawahirul Ma'ani abu da a karanta. To amma abin da zai hana shine yanzu abubuwan da muke karanta galibi ga sunan su masu abin suna tallata, da ana cewa ƙarya Ahlus sunna kai, to yanzu ta fito fili a haka abun yake. Ina fata ana fahimta. To tunda haka ne ba mu buƙata sai mun biɗo shaidu waje, a saurari su ɗan anti sai su haɗi yadda abun shi ke. Iyaka magana kenan, iyakan su haƙiƙa ce. To ni ba san da wancan ba.
To kaga waɗannan abubuwa haka suke, jama'a. Don haka wannan aƙida ce ta kafirci, cewa a mai da Allah mai aiki mubasharatan, lokacin da kuma ga musabbib, ga mubashir wanda ake gani, wanda Allah ya samar, a cire aikin daga gare a mayar ga Allah. Wannan kafirci ne, wannan kafirci ne, dole ka yadda. Da haka abun da Allah ka nufi can cikin waɗancan ayoyi, kai ƙarshen abun shine ma'ana dukkanin tafsirin da ake da shi na musulunci, ba na wani abu sai ka diba a gani. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Allah shine ya jifa, yayi kenan, ya isar da jiwa inda aka son ta kai. Don kai karhin kan da kai yi, ai Allah ya tabbatar mai da cewa ma ramaita, kaga ya tabbatar da ramaita. A'a, to in bai yi ba, Allah yana cewa yayi. To mi Allah ya kore? Isarwa inda aka so shi yayi, shi yasa ya ce rama. Don haka Allah bai kore aikin manzo ba, kamar yadda ya tabbatar da nashi, ya tabbatar da na ma'aiki kuma ya tabbatar da nashi. Ma'aiki shi ya jiwa, Allah shi ya isar da ita. Shine ku kuka kisa, Allah shi ya zage ran. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi ka wannan. An gane ko? Ko da kau ya samar da wasu, wato ainihin wasu ababi, ko in ce wasu waɗanda suke mubashar aikin, ya jingina musu aikin. Ko qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Kaga nan ya ce malakul maut. An gane ko? Sannan can sai an shi aikin da kai ne. Wani wurin ma jingina wa manzannin gaba ɗaya, ya tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriduna. Ar-rusul, sai jingina abin ga manzanni. Duka wannan baya kore jingino abin gare ga nashi babi, kamar yadda yake abin jingina ga wanda ya mubashara shi, shi kuma a nashi babi. Ba cakuɗewa aka yi ba. Cakuɗewa shine al-hulul wal ittihad. Al-hulul wal ittihad shine zai samar da wahdatul wujud ɗin. Ai shine cakuɗewa. A cakuɗe cikin ayyukan sai ya mayar da abin zuwa ga zati. Wannan aƙida ce ta kafirci, babu shakka, babu kokonto a musulunci. Don haka mu lura da kyau, jama'a. Sannan a mintin shi na 28 ya yi wata ɓannat ita ma. Nan duka ya ambata waɗannan abubuwa ne tsakanin mintuna na 15 zuwa na 28 ɗinta. To daidai na 28 ya shigo magana game da, tunda hidima ce ta bid'ar maulidi, magana akan uzuri, wato sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ambata irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yin uzuri. Uzuri, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin uzuri ga bayi. An gane ko? To bayan ambata wannan gaba, sai yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani da ya taho ya ce mashi yayi zina, ya karkace ya dace yayi zina, yana ta ƙoƙarin samun mai da mafita, ƙarshe dai ya tabbatar da yayi zina. To amma nan inda za ku gane akwai ruɗu cikin hidimar, sai cakuɗe abubuwa guda biyu. Ƙissar i'tirafi, wanda al-i'tiraf ko ka ce mutum ya shaida da kai ne, to ya fi ƙarfin shaida saboda abin da wani zai tawa shi ambata, kai ka faɗi da kanka. Don haka ambatawa da ya yi so uku, kawai da malaman fiqh suke ambata, shine don su uku nan ta zama shaida. Shine wannan. To bayan an yi haka, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je shi. To amma wurin ya kai ƙarshen magana, sai ya shigo da wata ciki kuma, yake cewa bayan an gama kuma wannan wanda ya zo ya ce masa, kaitonka, wanda ya zo ya shaida, an gane ko? Wanda ya zo ya shaida, aka jefe shi wancan abin jiya. Kaga ya shigo da wata magana cikin wata. Don sadda wanda yake itirafi, kissa ce, issue ne daban. Shi kuma a tawo ba da shaida, shi kuma issue ne daban. Amma sai ya ce bayan itirafin can, wanda mai itirafin ya uku, kuma wani ya taho kuma ya yi shaida. To wace shaida? Ba abu guda ba ne. An gane ko? Ku yi haƙuri jama'a, yanayin martanin na so ko na zaɓi yin shi ne daidai da yadda shi yaka magana. In ba da haka ba, sai ku ga sai mun tsaya ko ta gaba mun buɗe marji'i wallahi. Amma dai mun buga misali a karatunmu na baya. To amma yanzu sai ni zaɓi yanayin da ya bi, mu bi wannan yanayin, sai a mai da martani ta wannan yanayin.
Ma'ana bai tsaya buɗa maraji'u ya tantance abubuwan ba. To amma tun da yayi haka ɗin, mu ma bari sai mu yi haka, sai saƙon ya tafi duk an ga jaza'un wifaqa. To sai yake cewa wai wannan wanda ya zo ya yi shaida aka jefi, manzo Allah sallam ya ce masa, kai canka, meye idan ka ga yana zina sai ka zo ka faɗa? Hmm? An gane da kyau? Me ya sai ka zo ka faɗa, da baka ɗaga masa riganka ka kare shi yayi ya gama. A'a, subhanallah, yayi ya gama ka rufa masa asiri. Hmm? Yayi ya gama ya zuba wandansa ba ka rufa masa asiri. Waɗannan lafazan shine ni koto muna yadda ya ambata su. Ku saurara minti na 18 zuwa gaba, za ku ji waɗannan lafazan a haka, ban canza mai komi ba. Minti na 28. An gane? Wai manzo Allah sai ya ce ma wanda ya shaida, kai canka. Jama'a, ita shaida me matsayinta ga shari'a? Duk musulmi sai ya ya gano matsayinta. Ɓoye shaida fasikanci ne, ɓoye shaida abin zargi ne. Malam, ba mu buƙata yanzu na sosa nan wurin, kowa ya san su, kowa ya san su, kowa ya san hukuncin ɓoye shaida. To shaida ta kama a ba da ita, ya ce wai wanda ya taho ba da shaida, kai canka. Lalle akwai hadisi cikin sahihain cewa akwai zargi ga wanda ya taho kawo shaida ba a nemi ya kawo ba. Kamar yadda akwai zargi akan wanda ya cancanci ya ba da shaida ya ƙi bayarwa. To shaidar da za ta samar da wannan cikin yanayi irin wannan, ya zan dole a ba da ita. Ya zan dole a ba da ita. Saboda mas'alar ta kawo mahukunta. Kaga ɓoye shaida bai halasta ba. An gane ko? Sannan shaidar na za a ba da ita daidai da ilimi. Ba za ka ɓoye ta ba. Sannan idan mu ɗauka shiya da ya ce kissa guda ce ya cakuɗe ta, to ai shi wancan ɗin da aka ba da shaida akan shi ya kawo kai ne kotu ɗin. Shi ya kawo kai ne, to shi ya cancanta a ce ma kai can hukuku wanda ya kawo kawai ce iya abin da ka faɗi haka ne. Shi wai abun kuma shi ya kawo kai ne, kuma an kai yi mai hukunci, wai kai da ka tauka ce iya abin da ya ce haka ne, wai kai ka an ka ce kai can ka. Dan Allah diba maka ga wanga abu. An gane ko? To tunda yakan sa ka'ida ya tura nassi, bari a sa ka'ida a tabbatar da nassi. Akwai ka'ida da take cewa abin nan al-ma'mur ma'zur. Ku karanta qawaid al-fiqhiyya na al-Qarafi ko muqaddimat tawdih al-ahkam ko duk wani littafi na qawaid al-fiqh da ake da shi na Sa'adi ko na Uthaymin wanda zai baka ka'ida da take da irin wannan sako. An fahimta? Al-ma'mur ma'zur, duk sanda aka baka umarni to ana maka uzuri. Da haka in dai an yadda shari'a ta yadda ka ba da shaida, to baka zama abin zargi. An fahimta da kyau? Ta yaya za a yadda a ba ana son shaida ka kuma ka ba da shaida kuma ka za abin zargi? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Da haka wannan mutum kun ji abin da ya ce. Sannan sai ya ce wai ka ɗaga masa riga ka ya gama zinat ka rufa masa asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jama'a, ku je ku karanta muqaddimar littafin Muhaddithul Asar Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani ta abun nan as-silsila ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayyi fil umma. Ku karanta muqaddimar, wallahi ya ambata kissa makamanciyar wannan. Yake cewa kadiba kaga irin abun nan da sufaye ka yi, wai wani sufi ne ya taho yana tahiya sai ga wani da wata gefen hanya suna fafatawa. Wai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai shiga gari, bakin gari fa, wai sai shiga gari yana kuka. Dan ka ce karam kallah ni annabi kuma ce haba, wai zamani ya kai abin da wai a ce harka ta kai haka, mutane ba tausayi, har a kai sai miji da mata sun tai ga hili suna biyan buƙatar su. Wai kun san abin da ya kasa ya ce, wai saboda kyautata zato shi bai ɗauka mazinata ba ne, ya kyautata musu zato, ya ɗauka miji ne da mata, kuma mutanen gari su abin zargi sun kaƙi ba su wuri su tausi sai abin da suka. To a haka yaushe wani zai zama abin zargi kenan? Kaga ba da wani zai zama abin zargi. Dama yana da cikin aƙidar sufaye, ku lura da kyau, ba su taɓa zargin kowa don su ka a zarge su su samu su tallata kafirci cikin musulunci. Kawai kowa ma a bashe ya ci karen shi babu baka.
An gane ko? To da Allah diwa yanzu, da Allah, ko miji ne da mata, ina dalilin su na shari'a? Mi Allah lura su, shin alaka saduwa dole ce? Dole ce a faɗa man wanda aka taba gani kwance zai mutuwa don bai sadu da mace ba. Eh? Ah, to ina alaƙar saduwa ta zan dole da har miji da mata su to bakin hanya? Ai sun ci amana aure in har mijin ne da mata. Don haka amma ta yi akan abin da shi sufin ka ɗauka na cewa miji ne da mata. To ina gidansu, ina abin gansu, ina muhalli? Ai mai muktasar ya yi batun sharuɗa aure ko? Muhalli, daga cikin batun muhalli, mata muhalli ce, ita ce muhallin farko. Sannan akwai mazauni. To misa ina an ka ɗaura musu aure, ko na an ka ɗaura auren na inda yake abin da yake da ita? Don haka me kai da su? Wai sufi shi kenan bai zargin kowa, don ya zanna salimul qalb, ya kwanta lahiya, ya tashi lahiya, bai da haƙƙin kowa gaba Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ina ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna? In ka ce kai kowa lafiya lau hake da shi, to ina irin waɗancan wa yal'anuhumul la'inuna? Kai baka ciki? Baka cikin la'antar la'antattu? Ko ba ka la'antar su? Ha to, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. To kai ba ka shiga cikin, don haka ka ce wai kai kowa, a wallahi ƙarya ka kai. Amma ka ce duk wanda babu wani abu da ya bayyana na zargi ko na a tuhume shi, to yana kuɓutacce. To wannan shi ake nufi da duk nasosan da ka ji. Domin can ƙarshe ƙarshen bayanai ne ya kawo hadisin nan na Anas dan Malik, tare da shi bai ma ambata wa'adda hadisin ba, ya kisa take, kuma ya cakuɗa abubuwa. Kuma a haka wai mutumin nan shi suke zuwa suna cewa wai masani hadisi ko a Afirka ko a Najeriya. Kadiba gani, hadisi ya Abdurrazzaq ya kawo cikin musannaf ɗin shi, Ibn al-Mubarak cikin Zuhud, Ahmad ibn Hanbal ya kawo cikin Musnad. Hadisi Anas dan Malik wanda Abdullahi bin Amr bin al-As, Anas dan Malik yake ba labarin cewa da ma'aikin sallallahu alaihi wani dan aljanna zai bullo maku. So uku suna ganin wani daga cikin mutanen Madina yana bullowa. Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa to sai na ci na gami yake. Yace ya kwana wurin shi kwana 3 bayan nemi izini gida. Yace kwana kwana 3 ya gabe wani abu na kiyamul laili komi komi kwana yake, sai ya tashi ya tahi a sallah asuba. Sai ya ji cewa a'a kai wai ku wanga kuma shine fa manzo Allah ya ba shedan nan. To amma dai bari kamin a rabu da shi in tambaye shi me ya sani. Ƙarshe sai shi wanda ake tambaye yake cewa ai kawai ni dai abun da na sani ban kwana da kowa gare na. Ma'ana bai Ibn Taymiyyah yake cewa ƙarƙashin wannan yana ta'aliki ga wannan cikin abun nan ne Majmu'u Fata, yake cewa wannan yana nuni kawai zuwa ga rashin yin hasada. Amma dole ɗan bid'a mai tuhuma addini kawai ka tuhume shi, mai soke addini ka soke shi. An gane ko? To ya kawo wagga magana can ƙarshe shi ga bayanai ne. To amma bai sai ya takaita da nuni zuwa ga kawai ka kwana baka da wani abu ga kuwa. Kaga kenan da mai cewa Allah uku ne da mai cewa kaza da dukkanin su waɗanda Allah yake hushi da su, kai ma duka kai hushi da su. La haula wala quwwata illa billah. Yaushe musulunci ya zama haka? Sannan ya kwabe abubuwan. Allah ya kyauta. Don haka sai yake cewa wai manzon Allah wai sai ce haka ya ce mi hana ka sa riga ka kare. Kaga yanzu misali ƙarƙashin wannan fikin wannan magana tashi, idan wani ya taho da wata suka kwanta a wani wurin da kai kana da tabbacin waɗannan ba masu gaskiya ba ne, a ƙaddara gidanka ne ma sun ka shigo sun ka rabe wani wuri suna zina, in ka taho sai ka saya su, sai sun gama sai ka ce to su ta taya su. A shine fiqhun magana shi shine kawai, ba wani shine in akwai wani abu daban a mun bayani. Jama'a musulmi an fahimci wannan da kyau. Da bannan mutanen nan wallahi kawai sai dai abun da ya ka gani ko abun da ka ji kawai zaka iya cewa wani abu. Amma in zaka daka ta waɗannan abubuwa da suke wallahi kullun cikin muradi da martani kake. Shi yasa kawai magani mu ci gaba da karantar da gaskiya. Kuma in gaba ta kama kuma sai a tsaya a hau shoulder, sannan sai a dawo wani lokaci a keta hazo, sannan sai a sabko. Amma dai gaya da muradin mu karantarwa. Allah ya ganar da mu. To wannan ƙarya ce an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. In kuma gaskiya ce, ina jiran makari ko wani makararren maƙaryaci da zai iya dawa mai, sai shi muna bayani ai ga riwayat, ga hadithin, ga marji'in, ga komi da komi inda wannan matsala ta faru. Wallahi ƙarya ce. Kar ku ji komi jama'a musulmi, ƙarya ce. Abin tuhuma tuhuma ce ake.
Abin zargi zargi ne aka yi. Rashin zargin ko rashin tuhuma kai yana zama abin zargi gare ka. An gane ko? To, sannan ya ruhe da wata mafi munin magana, tare da alafuzan ana iya ganta kawai ba muni gare ta ba, cewa da Annabi Muhammad dan uwa mai shari'a mai addini shine ya aikata wannan. Ingantattun hadisai haka ya ambata, wallahi rubuci za ka ga haka, ka saurari waɗannan abun nan mintotan da muka ambata, minti na 28 zuwa na 30 daidai, duka cikin minti 2 ya ambata wannan banna a maulidin Dawanau da an kai ranar Kirsimeti yau duka kwana 2 ko 3 da suka wuce. An gane ko? Turan nan ne ya wannan ɓallat. Wai Annabi Muhammadu ɗan uwa mai shari'a mai addini shi ne ya aikata wannan. To a ina? A ina? Ka ce ya aikata wannan, muka ce a ina? In ɗan halas kake ɗan mutum biyu, sai ka ce a wuri kaza. Ai kisan ma da ka kawo wancan ka cakuɗe mun faɗi inda take. Ko hadisai mu yadda da ingancin riwayat, amma ba a mahallin da ka kawo ta take ba. Ina fatan muna fahimta. To wannan kenan. Sannan ya matsa a gaba minti na 30 zuwa 36, abun nan na 30 zuwa 36, yake cewa ƴan uwa, addini na da sauƙi. Tauhidi shine shaidawa la ilaha illallah. Shaidawa wannan kuma ba sai ka kai wancan muƙami da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa'alamanna Allah, fa'alamannahu la ilaha illallah, haka ya karanta ta. Fa'alamannahu, eh haka ne, wata qira'a ce. Kun san shi Ahmad At-Tijjani yana cewa riwayar Warshu da kaga suna riƙewa suna karatu da ita, wai Allah ya karantar da shi ita kai tsaye. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa kaga suna fifita ta akan sauran riwayoyi. Galibi zaka iska duk karatun su da ita ne. Yace fa'alamanna Allah, fa'alamannahu la ilaha illa Allah. Yace ba sai ka a ka faɗi da baki kawai. Shi yasa zaka ga duk yawancin hadisan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake magana mutum ya cika musulmi, hatta ya ƙulu, hatta ya ƙulu yake cewa, bai ce hatta ya shahadu ba. Ya kawo misalai ce umirtu an uqatila nasa hatta ya ƙulu, wai bai ce hatta ya shahadu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ai to ya ka kalmar shahada, sannan mi a sunanta gare ka? Ashe ba musulmi suna cewa kalmatu shahada ba. Mal farq bain al-qawl wa shahada? Ash-shahada aqwa min al-qawl. Al-qawl mutlaq al-qawl bi ai asali ma al-qawl abin zargi ne. Zalika qawluhum bi afwahihim, qawluhum bi afwahihim. Duk inda Allah ya kawo qawlu yana son ya soke abu, sai ya jingina mai qawlu, qawluhum bi afwahihim, sai ya soke shi. Dan alqawl baki mazannatul kadhibi ne, amma zuciya ita tafi baki yin gaskiya. Saboda ita za ta iya gaskata abin da baki zai karyatawa. An gane da kyau? Don haka shahada aka nuhi bawan Allah, hatta ya shahadu. Shi yasa kaga Allah subhanahu wataala yake cewa in aka ce su ce la ilaha illallah yastakbirun. Me suke cewa? Aja'al al-alihata ilahan wahida. Saboda sun san alqawlu bi la ilaha illa, alqawlu bi kalimati shahada yalzimu aw yastalzimu an yatruku ma ya'buduna min dunillah. Suna da sanin cewa inda suka ambata ta, to ambatawa ta kora su riki wani abu wanda ya saba ma abin da suka ambata. Kafirai ma jama'a, yasa kaga duk malaman mu na sunna suna cewa kaga nan wurin mushrikai ma sun fi yan bid'a sanin ma'anar la ilaha illallah, don su sun san in sun ambata ta tana lazimta abubuwa. Su ko dan gan su kawai wai a faɗe ta mushafahatan mushafa. To mun ji Tijjani yana cewa a fasalin shi na nawa karatunmu na shekaran jiya, sai ku tuna fasalin da shahi mun buɗa mun karanta, cewa mu da Tijjani yana cewa idan muridi ya saba ma shehi ya bi son zuciya ta, ko ya ce la ilaha illallah, kai bai ma yana cikin faɗin la ilaha illallah yana matsayin kahiri mushriki. Mun karanta. To balle kai ka ce kaga can ya karanta Tijjani. Ina fatan mun fahimci wannan. Yace wai ai manzo Allah kawai a faɗi ga baki yakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai da ka ce la ilaha illallah shikenan ka zama musulmi, ka yi ƙarhin wani abu. Duk wani abu na shirka da shikenan, ba batun ridda, an rufe. Haba jama'a, haba jama'a, wannan jahilci har ina? Ya ambata wani abu, ya kawo wata kissa ta wai Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi. Ahmad ibn Hanbal ya ce duk wanda ya bar sallar la'asar har magariba ko kuma ya bar sallah ta farilla ta wuce lokacin ta kai wani abin ga ya zama kahiri. Sai Imam Shafi ya ce ka daina wannan mana. Sai ce a gashi manzon Allah yana ambata. Sai Imam Shafi, sai Imam Ahmad ya kawo hadisai, wai ya kawo hadisai, wai hadisai ingantattu kawai da kuka san su, cewa bainal kufr wa bainal shirk, bainal rajul wa bainal kufr wa shirk tarkus salah. To irin waɗannan hadisai za ku gansu, Imam Al-Ajurri ya kawo su cikin ash-shari'a, babun kufr tarikus sala, ya kawo duk hadisan ga sunan. Malaman musulunci duk sun yi bayanin su. To irin waɗannan hadisai shine sai yake cewa sai Imam Ahmad ya kafa mai Imam Shafi hujja da su. Sai Imam Shafi yake ce ma Ahmad ibn Hanbal, to shikenan yanzu in zai musulunta fa ya zai yi? Sai ce sai ya ce la ilaha illallah kuma. Sai ce to ai ba ita ya karyata ba kace ya kafirta, dama yana faɗin la ilaha illallah, to ya za a yi kuma ya zan musulmi da faɗin la ilaha illallah? Sai ce to ya dawo yana ya sallah kuma. Ya ce to ai daman ka ce ko ya yi ta ya zan kahiri, ma'ana barin tan da ya yi ta hita lokacinta, ai ita ce za yi, kuma ka ce ya zan kahiri, to ai ba ita kenan kaɗai za ta iya sa ya zan musulmi ba. Yanzu ana son ya zan musulmi domin kawai da ya yi sallah sai ya zan musulmi. An gano logic ɗin kenan? Yanzu da ya yi sallah, sallah ce bai yi ba kace ya zan kahiri, to yanzu kawai da ya yi ta kuma sai ya zan, ai sai ya dawo musulunci sannan ya sallah. Kaji wani abu, kaji wani rudu. To wannan jama'a musulmi, da yake ina kallon lokaci ya ja, ku je ku karanta abin nan ne a sharh aqida as-salafiyya ta Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, sharh Tahawiyya fi aqidat as-salafiyya. An gane ko? Wannan gaba ya fayyace tan da zai nuna maka Profesa Makari ko firamare bai shiga ba ga tauhidi, ko firamare bai shiga ba. Ku je kawai ku diba wannan marji'in. An fahimta da kyau? Amma a dunkule mu abin da za mu cewa shine Makari ta makara, domin idan manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana, magana shi mu gare mu ta tabbata, mu ta tabbata, ba mu gyaran ta, ba mu musu akan ta, ba mu intikadin ta. Don haka mun yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata zahirin shi, mun yadda da wannan. Amma tuhumar da kaka yi na cewa in ya dawo yayi sallah bai zan musulmi ba, sai mu ce maka ƙarya ne. Duk sadda musulmi ya fita musulunci ta wata hanya, to in ya dawo ta wannan hanyar yake dawowa musulunci, ta wannan hanyar da ya fita. Don haka da mutum zai ƙi yin sallah, tabbas zai zama kafiri. Abin da zai mai kai da shi musulunci, tuban da ya yi ya dawo ya tsaye da sallah, shi zai mai da shi. Kar ka bambance tsakanin dawowar shi ya tsayar da sallah da zaman shi musulmi, ƙarya ne. Ya zama musulmi. Yanda ka san da wani zai tahowa ya ƙaryata Alƙur'ani ya zama kafiri, abinda ɗaya zai mai da shi musulmi ba wai faɗin la ilaha illallah ba, sai ya yadda har zuci cewa Alƙur'anin nan gaskiya ne, to sai ya dawo musulmi. Almuhim shine duk sadda musulmi, musulmi ba wani ba, wanda a wajen musulunci shine ka shigowa da kalimatu shahada, amma wanda a ciki ta hanyar da ya fita ta wannan hanyar ce zai dawo. Ku fahimci wannan da kyau jama'a musulmi, kada ya rudar da ku. Ƙarya ce waccan kissa, shirmen banza, shirmen wani ne. In ya isa ya gaskata ta, ya tabbatar da ita haka. Wallahi ka ce ko da ta tabbata akwai kuskure cikin ta, don mu muna da itiqadin malaman mu ba mu asumai ba ne. Don haka magana Ahmad ibn Hanbal magabata sun faɗe ta. Don kuwa an samu wata magana wadda take ta saba mata, baya nuna a ce magana shi ba haka take ba, ko kuma magana shi ta zama wata illa ko ƙarya ko wani abun aibata a cikin addini. Bai yiwa. Mu fahimci wannan da kyau jama'a musulmi. Sannan ya taho ya ƙarshe-ƙarshen bayanai ne, tunda ya ce abubuwa ne guda uku. Ya taho Musamman minti na 40, ka diba ka gani duk mintotan da an kai ka tattala tauhidi da ma'abuta tauhidi ne aka. Wallahi abun da ya kamata mu yi na raddi gare, ina sa ran in mun yi 1 cikin 10 mun kwatanta ga yanzu. Wallahi abun da nake ji kenan. Kawai ina jin dai mun yi wani abu mai kama da ishara akan wasu gaɓoɓi mafiya muhimmanci cikin ɓannace-ɓannace ne, amma abubuwan suna da yawa jibge. Zaka iske gaba guda wallahi sai ta ɗauke mu lokutan gaske. Da haka dai wannan ishara ce, kuma nuni ne akan cewa Ahlus sunna mu sani cewa tauhidi da aqida ba mu da abun da ya muhimmancin su. Rasa suna sa wallahi ko ba wai professor ba ko fasa kowa aka ce maka, wallahi tallahi sai ka iske ka tui kwance ga hili turun jahili, san komai ba cikin addini. Kawai ana faɗa maka professor ne professor, kana zuwa kana farfasa ɓanna cikin al'umma. Don haka sai ya dawo ga batun kyawawan ɗabi'u. Shi ma nan ya yi ɓanna ƙwarai da gaske. Kyawawan ɗabi'un fa, kadiba ga wai musulunci abu uku ne: tauhidi, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Shi ma nan ya raka wata ƙarya, yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ga ibada, kowace irin ibada ba ta da matsala, azumi, mina ne, azumi, sallah da sauransu, amma saboda ɗai abin nan ta cutar da makwabciyarta, wai manzo Allah ya ce a wuta ce. Ai batun haƙƙi ne a hita mata da haƙƙi, batun kisasi ne a hita mata da haƙƙi, ko ba shi ba ne? Ka cuta ai ba ka shiga aljanna da haƙƙi wani, shine kawai. Amma ba shi ka hukunta shiga wuta ba, kuma muna jiran hadisi ya kawo shi inda manzo Allah ya wannan. Haka shi wannan yana daga cikin ƙaryarayen shi. Kuma kar ku yi mamakin irin waɗannan mutane su faɗi ƙarya a gane ƙarya ce, ba wani abu ba ne boyayye. In ka san nasosan shari'a ingantattu, ai yana ambata abun ambatawa, kai da kanka za ka gane matsayin ƙarya. Kuma ballantana ma in mun ce ƙarya ce sai mun ambata dalili. Abubuwan duk sun gabata kun ji su. Sannan a wannan babin ai idan ka cuci wani, hukunci a hitan mai da haƙƙi shine kawai. To in ko ya za akwai rujhan na amalul khair akan amalul shar, kaga shikenan za ta shiga aljanna. In ku wancan abun da ta yi ma uwarta ko makwabciyarta ya zan ƙis ya rage ta samu lada da za ta doke wancan abun, a biya waccan da shi ta shiga aljanna, to yana iya kai ta wuta. Shine kawai fiqhun hisabi ne a tsakanin cikin wannan matsala. Don hakan ga abubuwan da suke daman kun sani maudu'i sufaye a cikin addini shine kyawawan ɗabi'u. Ƙalla ma ka same su ɓangaren ibada ita abbi, sannan tauhidin da ta ƙoƙarin ya roshe, ya ta ƙoƙarin ya dakushe, saboda wurin maulidin wani wanda ya gabata ya ambaci cewa manzo Allah ya shekara abun nan 13 Makka yana karantar tauhidi, to wannan ne so ya roshe. Shi yasa ya minti 40 yana ta saran tauhidi da malaman tauhidi, ƙarshe cikin minti 20 ya tallata abin da zai tallata a ƙarƙashin kyawawan ɗabi'u, sannan da abin da ya ambata a tashri shine na uku, at-tashri shi ma wannan ya ambace shi minti na 51 zuwa minti 8 na ƙarshe, minti 20 abin nan 59 da sakan 1 su ne yayi. Sabanin abin da ambata can kamar na ce minti 50 ko a wancan karatunmu na farko, to minti 59 da sakan 1 su ne yayi, ya aikata duk ɓannar da ya aikata. Da haka a takaicen wa musulmi, wannan shine somantaɓi. Wala Allah wata munasaba in ta kama, abinda muke fata shirye shi da sauran al'umma, amma in wata gabar ta kama wasu daga cikin ɓannace-ɓannacen, wala Allah za mu dawo da su mu ƙara fayyace su gwargwadon hali. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ganar da wanda bai gane ba gaskiya. Allah shi ganar da su gaskiya, Allah shi ganar da su gaskiya. Mu kuma Allah shi ba mu ikon tabbatuwa akan gaskiya. In akwai gaskiyar da mu gane ba, Allah shi ganar da mu. Allah tabbatar da mu akan tafarkin magabata, tafarkin salafun salih, bi ghairi inhirafin wala iwjajin wala ikhtira'in fi din. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu yanwa da alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.